Sabuwa. Rarara ya shiga uku a hannun malamai, tunda ya fito ya nuna cewa lalle arewacin Najeriya akwai tsaro. Tun daga wannan lokaci ta cece-kuce a kafafen sada zumunta. Kowa yana fitowa yana faɗar albarkacin bakinsa. Shi dai wannan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, a shekarun baya lokacin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, duk wani abu da zai fito ya faɗa ma 'yan arewa, 'yan arewa sun yarda da shi 100%. To amma tun daga baya da suka fahimci cewa irin abubuwan da yake ba yana yi don Allah ne ba, ba kuma yana yi don kishin arewa ne ba, to tun daga wannan lokaci talakawa suka juya mashi baya. Kowa dai ya ga irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya. Wannan matsala da muke ciki na rashin tsaro. Maimakon mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya kira ga shugabanni lalle a samar da tsaro a arewacin Najeriya, ya ƙi fitowa ya faɗi haka. Sannan kuma su Davido da ire-irensa wanda suke ƙoƙari su tabbatar da cewar arewacin Najeriya ya samu tsaro. Mawaƙin siyasa ya fito yana zagin su, yana cin mutuncin su, wanda wannan abu da dama ya fusata mutane, tun daga kan malaman addini hatta kuma jahilai hatta mutanenmu na TikTok. Mutane da dama sun fito sun maida masa martani. Kun san akwai wata magana wadda Hausawa suke cewa komin lalacewan musulmi ya fi kafiri, inda wa'innan malaman addini suka ce wannan magana ba gaskiya ne ba. Kafiri yana nan a matsayinsa kafiri, musulmi idan ya riga ya lalace to ba wani maganarsa da za ka zo ka kawo. Domin kamar dai yadda wa'innan malamai suka fito suka maida raddi shine, shi dai yanzu lalle ana hange a halin da ake ciki yanzu, shi dai Davido ya fi mawaƙin siyasa, saboda shi dai Davido an ga cewar lalle yana kishin arewacin Najeriya, tunda an ga irin abubuwan da suka faru lalle tunda aka sace waɗancan ɗalibai a jihar Oyo, lalle Davido ya tafi wata ƙasa, sannan kuma ya ɗinka riga inda ya sa sunan waɗannan yara, wanda kuma ya daga cikin dalilin da ya sa kenan mawaƙin siyasa ya fito ya ƙalubalance shi, inda ya ce ma ba wai dan an ba shi haƙuri ba, to lalle da sai ya ɗauki mataki akan Davido. Duk da dai ana ganin lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara bai isa ya ja da Davido ba, Davido ya riga ya fi ƙarfinsa. To amma kun san yadda ƙasar nan tamu take Najeriya, idan mutum ya fika kuɗi ko kuma ya fika iko a cikin gwamnati, to shikenan ya riga ya fi ƙarfinka, tunda dai an san in dai kuɗi ne lalle Davido ya lillinka mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. To amma kuma shi mawaƙin siyasa kowa san cewar abokin shugaban ƙasar Najeriya ne Bola Ahmed Tinubu, wanda yanzu idan ka ce za ka yi faɗa da mawaƙin siyasa, to kamar kana faɗa da shugaban ƙasa ne. Kuma kun ga baya da za a iya yi, lalle shugaban ƙasa yana mulki kuma a kama abokinsa ɗaure, kun ga haka yana da matuƙar wahala. To shi yasa kake gani yanzu duk wanda ya kuskure ya ce yanzu zai taɓa mutuncin ƙasar nan tamu Najeriya, shi kuma mawaƙin siyasa zai fito ya kare. Amma yanzu mawaƙin siyasa inda zaka fito ka zage shi, ko ka zagi uwansa, ko ka zagi ubansa, ko ka zagi ƴan uwansa, ko ka zagi ƴan garinsu, lalle shi ba zai taɓa fitowa ya ce maka komai ba, zai yi haƙuri ya ƙyale ka. Amma muddin ka ce za ka taɓa mutuncin shugaban ƙasar Najeriya, ko kuma za ka yi wani abu da zai zubar da mutuncin ƙasar nan tamu Najeriya, to lalle Rara ba zai taɓa ɗaga ma ƙafa ba, zai ɗauki mummunan mataki a kanka, saboda mutum ne wanda yake kishin ƙasa kamar yadda yake fitowa yana nunawa. To amma kuma su 'yan arewacin Najeriya suna gani Rara da jama'ansa lalle ba sa kishin ƙasa, domin kuna gani kwanan nan irin bidiyoyi da aka dinga saki a kafafen sada zumunta wanda ake kama mutanenmu, wasu a yi musu yankan rago, wasu kuma kaga mata ne a nuno ana yi musu fyaɗe, wasu kuma a'a kaga ƙananan yara ne da mata aka haɗa guri ɗaya aka saki bidiyon su ana neman kuɗin fansa, wanda idan ba a bayar ba za ka ji 'yan bindigan nan suna alƙawarin za su kashe mutanen. To amma kuma duk da irin wa'annan abubuwan da suke faruwa, ana ganin har yanzu shi mawaƙin siyasa bai taɓa fitowa ya yi magana ba. Sannan kuma aka samu wani daga cikin yaransa Usman Adam ya nuna cewa lallai ya dai dajin Zamfara kuma ya shiga ya tabbatar cewar lallai wannan matsala na tsaro da aka fito ana magana ƙarya ce, lallai akwai tsaro musamman a arewacin Najeriya, wanda kuma wannan abu lallai ya fusata jama'a da dama matuƙa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Wallahi ƙarya ne a cewa ko mun lalace musulmi ya fi kirista, wallahi ƙarya ne. Musulmin ƙwarai daban, lalataccen musulmi azzalimi daban, kiristan ƙwarai daban, lalataccen kirista shi ma daban. Ma abin da kai wai mu kowane lokaci mu ke da matsala, wasu kuma wai in sun yi magana akan matsalar mu sai mu ga sun yi laifi. Lokacin farkon Obasanjo an dan samu matsaloli. Mawaki bai rabe wani Idris wani abu yawan nan wakan nashi baba musu ko jaga-jaga menene da sauransu a lokacin. Lokacin su Shagari.
Fela yayi waƙa, Bayarabe ne shi ma. Yanzu wannan lokacin an samu shi ma Bayarabe yayi, amma mu namu wai kare abin da ake yin suke yi wai ba daidai ba ne. To sai ka ce mu wanda yake zaluntar mutane a daji Allah ne albarka? A'a, wallahi Allah ya tsine musu albarka. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan, da zaluncin da ake, da bannan da ake, da abin da ake kuntata mutane, wallahi ba zai ga haske a duniyar shi ba, wallahi ba zai ga haske a lahirar shi ba. In an yi abin ƙwarai kuma ba abin da zai hana za mu faɗa. Ɗazu kai yau nake gani abin da gwamnan Kaduna ya yi, wanda kuma ni na ji daɗi, na san kuma ya kyauta. Mutanen da aka rushe ma gidaje a Huda Huda, aka yi kwamiti aka tattaro, ban sani ba duka ne, wasu ɓangare ne, Allahu alamu, amma dai an ba wasu kyautar filaye daga gurin gwamnati. Wannan abu ne mai kyau, abin tausayi ne. Duk saɓanin da za mu samu da shi, duk abin da za mu yi da shi na saɓani na fahimta, wannan abu da ya yi abu mai kyau, kuma wajibi a yi ba mu kai. An rushe musu gidaje, ba su da wani katabus dan ba da za su yi. Aka zo gwamnati ta kira su, ta ba su wani guri. Wallahi ba a saka ruwa ko sabbi ko a bangon duniya aka ba su, ai ya fi dai a ce an bar su ba a ba su komai ba ko. To babu da kullum muke magana kenan, a yi adalci. Yanzu shi gwamna wannan abin da ya yi, shi da kanshi ko ka gaya mai ko baka gaya mai ba, ya san yayi daidai. Wanda kuma ya rushe, ko ka gaya mai ko baka gaya mai ba, ya san bai yi daidai ba. Domin in an rushe musu, a kwato musu haƙƙi daga wanda suka siyar musu mana. Allah ya sauƙaƙe mana. Gaskiya akwai matsala ba ɗan ƙanƙanuwa ba, kuma ya kamata wallahi malamai da shugabanni na al'umma, wallahi haƙƙinmu ne, dole mu tashi. Kuma su ma mutanen su san ciwon kansu, dan sai ga ma mutanen kamar su waɗanda abin yake shafa a yankin zama da ba san ciwon kansu ba. Waɗanda ke zalunta ku, kuna kare su, kuna kamba su, kuna koda su. Allah ya sauƙaƙe mana. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم اجب دعانا.
Kwanan nan ake ta magana a social media, a'a wai turanci, a'a kaza da kaza, wannan ya iya turanci, wannan bai iya turanci ba, wannan kaza da kaza. Ka je ka dubi congratulatory message da shugaban Najeriya Tinubu ya wa su Davido. Nawa Davido ya samu a wannan performance din da ake ta surutu a kai? Wajen dala miliyan 20 fa ya samu. Dala miliyan 20. Kuma dole shugaban Najeriya ya ce masa congratulations. Kuma idan ka zo kana kallon maganganun da ake yi, sai ka gane mutane ba su san ma me ake magana akai ba. Wai stage din World Cup, kana tsammanin abu ne wanda mutum zai je yayi, ya tsaya yayi performance ba tare da rehearsal ba? Ba zai yiwu ba. Duniya ta san Davido zai yi wannan abin kuma ta yadda ya yi. Shine abin da ya faru. Domin ba stage ne na World Cup na duniya. Organizers din ba za su yadda dan mawaki ya zo ya yi waƙar da ba su san me zai faɗa ba, da irin shigar da zai yi, ba za su yadda ba. Duka shiryayyen abu ne. Wata 6 kafin a sanace shi, mutum miliyan nawa suka kalle shi? More than 30 million people ne suka kalle shi. So da haka ba wai abu ne wanda kawai Davido ya je abin da yake so ya abin nan ba. Matsala ce wacce take performance din nashi ma fa, duk da cewa bai kai na Shakira ba ko? Performance din nashi bai kai na Shakira ba ma tukun. Mai tami nami nami nawa ne? This Time for Africa. Kawai sai mutane su zo su yi ta magana akan abin da ba su san shi ba. Wani wai ai to wannan ai musulmi ne, wannan ba musulmi ba ne. Me ya hada musulunci da wannan magana? Me ya hada musulunci da wannan magana? Magana ce ta wannan ya faɗi daidai ko bai faɗi daidai ba. Magana ce ta cewa wannan ya yi abin da duniya take buƙata. Duniya tana bukatan a gaya wa gwamnatin Najeriya ta samar da tsaro. Ko da za su yi munafunci a ɓoye su taimaka wa 'yan ta'adda, to a fili dai duk duniya tana goyon bayan a samar da tsaro a Najeriya, a fili a sarari. Wa'annan waɗanda kuke cewa kada su ji labarin, kada a faɗa a gabansu, ba su ne shugabannin Najeriya suke zuwa ƙasashensu suna cewa ku zo ku taimaka mana ba mu samar da tsaro? A to ashe ya kamata a daɗa tunatar da su cewa 'ya'yanmu fa suna hannun 'yan ta'adda.
Jama'a, kun ji irin waɗannan bayanan da waɗannan malaman addini suka yi, kuma shi ne haƙiƙanin bayani na gaskiya. Shi dai Rara kusan dama haka yake, yana buɗewa ko da wani lokaci. Duk wanda aka ce yana shugaban ƙasa, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara zai nuna cewar lallai yana tare da wannan mutumin 100%, alhalin a zuciyarsa shi ya tabbatar cewar bai tare da wannan mutumin. Da zaran yanzu Tinubu ya sauka a mulki, a ƙarshe shi Rara shi ne zai fito ya fara sukansa. Abin da yake kenan, tunda kowa ya ga abin da ya faru Lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, shi Rarara yana ganin ya sauka a mulki, shi ya fara fitowa ya ce Buhari shi ya kashe ƙasar nan, kuma kowa ya riga ya san an yi haka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kwan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai.